أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق صلى الله عليه وسلم، ورضي الله عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbatar ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya gwada muna wannan madace na ranar Asabar, 2 ga watan Almuharram, sabuwar shekarar Musulunci, hijira 1442, wanda ya daidai da 22 ga watan 8, 2020, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya sake mai da mu a wannan madrasatu Manhaji Uthman ibn Fode da ke nan Hausare, Sokoto, domin ci gaba da karatun littafinmu na Riyadus Salihin, wanda muka ɗauke tsawon watanni ba mu samu yin wannan karatu ba dangane da ainihin shigowar curuta wadda ta zama alloba a waɗansu ƙasashen duniya, ita ce curuta ta coronavirus, wanda yake Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa da baiwarsa da fadalarsa, wannan curuta ta ja da baya a duniya ma gaba ɗai, ballanta Najeriya da shigowa na ta yi, Allah bai maishe ta matsayin alloba ba. Abinda aka ta mace mace kullum, a mutu mutum dubu ɗari kaza, mutum kaza, tare da waɗansu sun yi tsammanin haka za ta kasance, kuma wasu kamar haka suka yi guri tun warko, sun so ƙasar nan ta shiga mummunan yanayi, ki da don biyan buƙatar su ta rosa addini, ko biyan buƙatar wasu su samu kuɗi, ko kuma wasu ganin wata ƙasa da suka ganin suna da fahimta da ita ta ɗauki wani mataki, alhali ko wace ƙasa da matsayinta, kuma ko ina da jarabawa da Allah ka aza musu, kuma inda matsala ta kai tana da nata bambanci da iya ba. Balle mu, Allah subhanahu wa ta'ala, yadda aka yi tsammanin a mamace, to ba a mutu ba, ko an yi cirutoci dai, Allah yana warkar da al'umma. Da fatan Allah ya ƙara warkar da duk waɗanda wannan cutar ta sama, waɗanda kuma bata kai ba, Allah ya hana ta kai. Musulmi daga cikinsu, duk inda suke a cikin duniya, Allah ya ji kansu. Wannan na daga cikin abin da ya tauye ya dakatar da karance-karance na al'umma, wanda har ya kawo a tafsirinmu na wannan shekara na Ramalana, wanda muka kwashe tsawon shekaru muna yi a masallaci Isa Mai Kware, ba a samu gudanar sai ba, saboda zaman da muka yi da majalisar mai alfarma Sarkin Musulmi da kuma mai girma gwamna akan dai tafsirai mu tsaya mu yi abin mu online. Kuma haka dai muka gudanar da tafsirin mu online har Ramalana ya ƙare. To duk dai waɗannan jarabobi ne da duniya ta shiga, wadda har mun ga daidai da aikin hajji yadda ya kasance, kada Allah shi maimaita. To muna gode ma Allah da ya gwada mana dawowa ci gaba da wannan karatu, tare da an san sauran karance-karancen da muke gudanarwa a waɗansu wurare, ma'ana wato mun dawo mun gudanar da su irin waɗanga guntaye da muke yi, mun dawo mun gudanar da su wato a matsayin online. To Allah ya ƙara taimako mu. Muna ba da hankuri ga jama'ar da suka zo a satin da ya wuce, domin sun yi tsammanin za a dawo wannan karatu, aka samu yanayin hadari da ruwan sama, ya zan wannan karatun dai ba ba.
To amma insha Allah yau gashi za mu ci gaba wannan karatu. Za mu tashi babi na 236, wanda a cikinsa dai zai ba mu hadisi na 1358, wanda ke babu fadlil itki shine ko. Wannan babi ne mai bayani akan falala, wato ainihin ta iyantawa, shine wanda abbawa ko boya a saye shi a ɗiyauta, irin sakamakon da ake samu da irin ladar da Allah subhanahu wata'ala kan ba wanda ya sai bawa ya ɗiyauta bawa, da irin fadala wadda ke ciki. Ƙala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, falaqtahamal aqaba wama adraka mal aqaba, fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba, yatiman dha maqraba aw miskinan dha matraba. A nan ne ga fassara wannan aya kai tsaye. Aya dai tana magana akan yadda mutum zai fansa kansa daga aqaba, daga yadda malaman tafsiri suka fassara wani irin duci ne wanda akan yi tafiyar shekara 7,000 hawa nai, tafiyar shekara 7,000 sabka. Wani duci ne a cikin jahannama, gwargwaron da yadda manyan malaman tafsiri suka yi ta bayani a kai. To ya za a yi mutum ya samu ya kubuce ma fadawa a cikin wannan bala'in da musiba? Yadda za a yi daga cikin ayyukan da ɗan adam zai yi ya kubuce ma wannan abin shine ayyukan ƙwarai. A cikin ayyukan ƙwarai ɗin akwai fakku raqaba, akwai wato fanso bawa, ka saye shi ka ɗauta shi, ko kuma ka mallake shi, ka mallakai sai ka ɗauta shi. Wannan yana daga ciki. To sanadiyar saukar wannan aya, a malamai su ita magana akan sanadiyar saukar wannan aya da kuma abubuwan da suka kawo. Waton Allah subhanahu wa ta'ala ce falaqta hamal aqaba. Me ya hana wannan mutum shi irin wannan aiki wanda zai samu kuɓuta daga irin wannan matsala ta saddada akaban nan, ko da zaka kutsa mata, ka kutsa mata da cikakkat mahita? Wato sai Allah subhanahu wataala a cikin suratul Badr ko Allah ya ce la uqsimu bi hadzal balad, ba sai na ya rantsuwa da wanga gari na Makka ba. Idan aka ɗauki la uqsimu bi hadzal baladi, ba ma sai na ya rantsuwa ba, ma'ana ina rantsuwa da wannan gari na Makka. Sai zalla ɗin nan za'ida ce, ƙari ce, sai zamanto matsayin ainihin ƙari take. Uqsimu kenan, ina rantsuwa da wannan gari na Makka, domin akwai ayoyin Alƙur'ani da suka zo, waton wasu wurare ana iya ƙara la, akwai wuraren da kuma ba za a ƙara la ba, kamar da Allah subhanahu ta'ala ya ba da bayani can ɓangaren abin da shahi a abin gan shedan. To da yake ba dai akai ne muke ba, Allah ce ina rantsuwa da wannan gari na Makka saboda girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama Da matsayin manzon Allah, sai Allah ya rantsuwa da garin Makka. Kuma idan ana son a gano la uqsimu bi hadhal balad rantsuwa ce aka yi da garin Makka, bakin rantsuwa ce da garin Makka ba. Wata aya ƙarara Allah ya yi rantsuwa da ita da ce wa tini wa zaitun wa turi sinin. Sai Allah ya ce mi? Wa hadhal baladil amin. Ina rantsuwa da wannan gari al'amin, wa hadhal baladil amin. To ashe kaga Allah ya yi rantsuwa da garin Makka saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma matsayin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake sama gare shi. To kaga tunda ya riga ya wannan rantsuwar, ya ce la uqsimu bi hadhal balad wa anta hillun bi hadhal balad. Kai Annabi kana zaune a wannan garin na Makka, saboda dukkanin malamai sun tafi akan cewa wannan aya Makkiya ce, Makka aka saukar da ita. Wasu malami suka ce wa anta hillun bi hadhal balad, kana halalun a wannan gari, ma'ana kana wanda bai ɗauki haramat hajji ba, kamar yanda wasu kuma su suke ɗauka wani yanayi na son ma cuta ma Annabi sallallahu alaihi wasallama da sauransu. Ko kuma a'a, wa anta hillun bi hadhal balad, kai Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi garin Makka gari ne wanda an hana kowane mutum, Allah bai ba kowa damar ya shigo garin Makka ya kawo mai hari bai ya ci wannan gari da hari. Duk tsoron gada ma ga mutanen Makka na yi tsoro ɗaina, Allah ya riga ya ba su amana, ba a taɓa cin Makka da yaƙi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, shi kaɗai ne an ka ɗan nafasa ma, an ka ɗan sheɗa ma ɗan lokacin da ya shigo garin Makka, an ka ba shi dama ya yi fatahu Makkata. Amma Annabi sallallahu alaihi ba shi ba, kowa bai cinta ya aka yi da mutanen wato ainihin Abraha da suka ɗauko ainihin saman giwaye su kawo hari. Wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Allah ya tarwatsa su da albarushin wuta, harsa da an halba wuta na ka mutu, inda Turawa na gano harsashi. Ashe kaga wa anta hillun bi hadha balad, wasu na ganin kai kadai ne aka halatta ma, aka ba damar wannan garin ka shigo ka yadda kake so. Kuma an hana waton a kashe wani mutum a cikin hurumin Makka, a haramin Makka. Amma kuma kai wa anta hillun bi hadha balad, kuma kai an baka dama saboda waton waɗannan da suka taɓa Annabi sallallahu alaihi suka taɓa iyalin gidan shi. Riwayar nan cewa Ibnu Akhdal, cewa riwayar Zuhuri, cewa da hala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Makkata wa ala ra'asi mikfar, فجاء رجل فقال يا رسول الله، ابن أقتل متعلق بأستار الكعبة، فقال اقتلوه. Ai a nan kaga aka cin mai yana riƙe da astarul Ka'aba, mundayin Ka'aba, aka kashe shi. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗaya aka ba wannan damat, ba shi ba, ba a ba kowa wannan dama ba. Farauta ma ba a yi, kar a kashe ma abin farauta a wannan hurumin haramin Makka, ballanta ɗan adam. Malamai da su yi magana akan wa anta hillun bi hadal balad, ko sai Allah koma rantsuwa ta gaba ya ce mi? Wa walidin wa ma walada. Na rantse da walidin wa ma walada, na rantse da mahaihi da abin da ya haihuwa, Adamu alaihi salam da zuriya Annabi Adam. Shine walidin wa ma walada, wato uba da zuriya kenan. Adam shine ab Allah ya rantsuwa da Adam wa zuriyat Adam, naslu, tsatso na zuriya ta kenan, duk mu kenan. An gane ko? Allah To Allah yana da dama ya yi rantsuwa da halitta ta wanda ya so. Sai ce wa walidin wa ma walada. Amma na ga wasu malamai sun ce wa ma walada, sun sossa na wa ma ɗin nan ta zan nabi, wai da mai haihuwa, wa ma walada, da wanda bai haihuwa. A gane ko? Amma dai malamai sun abin nan sosai, sun abin gansu sosai. Don haka Allah ya rantsuwa da Annabi Adam da zuriyarsa. Wasu ka ce wa walidin wa ma walada, an yi rantsuwa ne da Annabi Ibrahim alaihi salam da kuma zuriyat. Wasu ka ce a'a, wa walidin wa ma walada, an yi rantsuwa ne da walidin wa ma walada, da Annabi Nuhu alaihi salamu, Adamu Thani da abin da ya samu. Ashe a nan mun samu abubuwa kamar nawa? Allah ya yi rantsuwa da waton garin Makka, tun da can ya koma ta wal baladil amin. Sannan ya yi rantsuwa da ya ce wa anta hillun bi hadal balad, kai annabi kana zaune a wannan gari, ko kuma a kana hillun wanda bai ɗauki haraman hajji ba a wannan gari, ko kuwa wa anta hillun bi hadal balad, an baka dama wanda ya shigo garin nan irin su Ibnu Akhadala din da mun kace da har Rasulullah sama Makkatu ala ra'si da mikfar, fa ja'a rajulun fa qala ya Rasulullah, Ibnu Akhadala muta'alliqun bi asar al-Ka'aba, fa qala uqtulu. Shi ma din annabi an ba shi damar dan su Abraha da sauransu an halaka su. Sai aka ce kuma wa walidin wa ma walada, da Annabi Adamu da zuriyat, ko wa walidin wa ma walada, kaulin da bai inganta ba sosai, da mai haihuwa da wanda bai haihuwa, ko kuwa wa walidin wa ma walada, da Annabi Ibrahim da zuriyat, ko wa walidin wa ma walada, da Annabi Nuhu da zuriyat, saboda shine Adamu Sani, tunda an shiga jirgi, wanda duk bai shiga jirgi ba an halaka shi. To mi a jawabin da rantsuwa ga da Allah yayi? Sai ya ce mi? Laqad khalaqana al-insana fi kabadin. Tabbas wallahi na halicci dan adam fi kabadin, cikin wahala, cikin wahala. Dan adam cikin wahala ya tashi. Menene cikin wahala? Ta haka rayuwa babu, kullun cikin wahala dan adam yake, bai gama wahala sai ya shiga aljanna. Allah ka sa mu ciki. An gane ko? Wanda bai shiga aljanna ba, da towa ta duniya har ya mutu cikin wahala yake. An ka ce abin da wahalan nan fi kabadin, tun dai samun ciki, yana cikin cikin inna tai, da matsalolin da ka faruwa sanda Allah ma ya ruhe san su, da ya faɗo cikin duniya cikin wahala ya faɗo, kuka zai faɗuwa yana yi, kuka ba wahala ta ba, a ɗauke shi a sa mai ruwa, da nan a tallabai, a yi nan da shi, a yi tawawainiya da shi cikin wahala, ɗauka shi nan, a je shi nan, ya kuccike shi, haɗo nan, a tallabai nan, fi gaba da cikin wahala. Kakku kalle mai waya, kakku kalle bai, a koya mai zama tun bai buɗe ido har ya ka buɗe ido, ana dibin ido ne, yana gani jaririn gadon a gani, a ɗanyi mai haka a gani, yana gani, a ɗanyi magana a jiya yana ji, a ce a lalle yana ji, ba kurma na ba, a koya mai rairayi, kashi kasa rairayi, a fara koya, a aje shi a koya mai zama. Wahala ta tun yaro an fara koya mai zama sai ya kama wahala, ya ta kuka, ya ta kuka, da zabre ya kuccike shi haɗi fi gaba din kenan cikin wahala. A aje shi zaune, inna ta yana can wajen tuƙi, ya kuccike ta ci kwarme ta ce ya waɗi kai ne ya je mu fi gaba din da nan ya fara rairayi, ya yi rairayi, goyoyi nai su fara abin ga rairaye, ya tayi ya faɗi, ya faɗi, a ce ya fara tata, shi tashi shi faɗi yana tata, shi tashi shi faɗi yana tata. Cikin kuma in Allah ya tsare shi na, in bai tsare shi bai kawo mai jarabobi, shi a ce yana da maci ɗin waya, musiba ta samu, ba a asibiti ba a wurin masu maganin gargajiya, a ce kai gare an haihuwa da kai, a zo wajen masu mi wanga magani, wanga magani, wanga ɗawainiya, uwar ta wahala, uban wani ya tora cido cucin da ko goya shi ba a iya. Wahala ta gashi nan har ya fara ta har ya girma. Sannan da zaran ya kuma haka, yau ciwon kai, yau ciwon ciki, jibi ya kalle, jibi ya gusɗe, jibi ido ne yana ciwo, jibi kunne ne yana ciwo, jibi bai da laya kwana guda, jibi yana asibiti. Haka ɗan adam yake kullum, ko da yana da mai arziki, ɗa ne bai da laya asibiti shi ma yau kai ne, don a nuna ma ba kai kai kanka ba. Allah ce ni na halicce ka bi ka ba ne, in ka isa ka zamo ba bi ka ba ne ba, in ka isa ka koma ciwon kai, in ka isa ka koma wahala, in ka isa ka koma samun kanka cikin matsalar da ba jibi a ce.
Ce wane ya mutu na ka kwana cikin baƙin ciki. Gobe kana son ka samu tuwayen sawa baka da, za a yi ma lalura kaza baka da abin lalura. Kana son ka aure wata, an samu matsaloli, kila ta mutu ko ka mutu. Kana son ka samu ƴaƴa baka samu ba, ko kuma kana son kaza, haka dai ɗan adam dukiya kaza aka so baka samu ba. Wani ta ka son ta aura an hana mai auren ta, wani kaza matsala, matsala fi gaba da cikin wahala ɗan adam har ya ɗan girma. Daga nan wanga ya yi noma kullum yana gona, wanga ya yi kasuwa kullum cikin wahala, tun ƙarfe 9 ana kasuwa har ƙarfe 3 na maraice. Wanga yana ce yana jan mota, wanga agwagwa, wanga agwagwa da buje, wanga ɗinkin tela, wancan kaza, kowa da tashi. Ita kuma wagga mace tana nan in ta zo ta yi kaza, jira aka yi ta yi aure, ita ma tuƙa tuwo kaza fi gaba da har ya kullum haka na ɗan adam zai ana cikin wagga wahala na yau in kaza na hita na ta na shiga mota, wanga ya Kano, wanga ya Nijar, haka ha a waye gari a ce babu laya can a ce ya mutu. To da ya mutu kuma wahalar ɗiban rayuwa fi kabadin, cikin wahala an kaiwai kuma fi kabadin ɗiban rai bala'in duk wahalar da ɗan adam ya taɓa yiwa bai taɓa samun kai da cikin matsala kamar ranar da za a zo a ɗibi rayuwa ce. Ran da yana kallon yan uwa ne da makwabta ne da dangi ne, ya dibi iyali ne, kallo ne ɗaya kallo su ɗaya suke bai iya cewa ƙala. Duk taron dangin nan da sojojin da an tare da shi da matsara sun zama na banza, ba su hana mala'iki shi taho. Duk bindigogin da an tare na banza na. A ɗibi rayuwar na fi gaba kuma da ya mutu ne ya shiga wani bala'in wahala. Don sannan za a gina ƙasa babu wanka, babu iska, babu hitila. A gina, a gina, a sashi a ruhe, a bashi daga shi sai kunamu da macizai da komi na cikin ƙasa a kulle. Ana ɗagawa mala'ikun da bai taɓa gani ba su isko su yi mai tambaya fi ka bane. Ya shigo cikin wata wahala. Haka zai yi cikin kabari ne, yana nan, yana nan, in ma ya samu naman Allah ya huta. Da an ce kuma an yi tashin kiyama, fi kabadin ya tashi kawai kamar hwara. Alƙari'a mal ƙari'a wa ma adraka mal ƙari'a. Shi ke da ai hito kal farashil mabsus. Musiba ta tashi kuma bala'i ya tashi da tashi hankali. Ga zahi ranar kiyama, ba wuta akwai ba, ga zahi, ga musiba, ga zuwa, ga bala'i kala kala. Sannan da ɗan adam ai shekaru haka yana neman a mai hisabi, sannan ga wahalar hisabi, ga bala'in da a ciki, ga siraɗi, ga ƙetaren siraɗi, ga musibar da a ciki, fi kabadin. Shi na Allah ce na bai ɗebe wahalar nan sai ya shiga aljanna. Ce wai Allah shi kai mu aljanna. Shi ne Allah to wani ko fi kabarin wuta yayi, ya koma ya hito wahala ya tayi wahala. Shi ne Allah ce laqad khalaqnal insana fi kabadin ko haƙiƙa na halarci jinsin ɗan adam cikin wahala. Ni ya gaba aya sabul insanu allan yaqdira alaihi ahad. Yanzu ɗan adam na zaton babu wani mutum guda wanda yake ƙarhi ne, to wanda ya yi shi ya yi ƙarhi ne. Wasu ce ayar ga wani kahiri na an kai hwata ya ka kawo ya shehira ya yi tsaye saman hwatan nan, mutum 10 su to su ja hwatan nan su kasa jaye ta saboda ƙarhi ne, sai ta guggunce amma ba a jaye hwatan nan da inda yake ba. Wasu ce a Surukana na wanda ya kokowa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, an gane ko Surukanatu wanda ya so ya gwada ƙarhi da Annabi, wai shi ya yi kowa ƙarhi kuma ya yi kowa ya kokowa, ya ce wa Annabi su to su yi kokowa. Manzon Allah ɗaɗa shi kayi don a gwada mai mu'jiza, shi nuna ma duniya zai yi ƙarhi gare, don haka yana aika da Annabi ya gwada ma duniya in Annabi na to shi ga Rukanatu kenan. Shi na Allah ce ɗan adam na zaton babu wanda ya ƙarhi ne, ya za ka yi zaton babu wanda ya ƙarhin ka ba kai kai kanka ba. A ya saboda insan allan yaqdir alaihi ahad. Sai Allah ce mi yaqulu ahlaktu malan lubada. Shi kuma wani da an ka ce ya je yadda mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hidda kafara kan wasu abubuwa da sai ce wai wallahi duk ya hidda akan wajen hidda kafara da Muhammadu ya ce wai duk ya kashi kuɗi ne. Aka ce a kai wasu wani kahiri ne ya zuba dukiya wajen taushe addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya zuba dukiya wajen taushe addinin Annabi, ya kashe dukiya, Sai ce ahlaktu malan lubada, ya ce ahlaktu malan lubada, na halaka dukiya lubada mai yawa. Ya ce wa ya kashe dukiya mai yawa, yana ba ta suna bani wai ya kashe dukiya mai yawa wajen taushe addinin Annabi Muhammad. Ahlaktu malan lubada. To sai Allah subhanahu wataala ya ce me? Sai ce a ya saba Allah ya kadara alai at alai ya saba Allah ya rahu at, yana ganin kowa bai gani ne, Ubangiji ne shi. To shi ne da Allah subhanahu wataala ya yi waɗannan bayanai ya gargado muna, sai Allah subhanahu wataala ce to wannan mutumin da zai yi irin wannan matsala, sai Allah subhanahu wataala ce alam najal Allahu ainihi wa lisanan mushafatai wa hadainahu najdain. Sai Allah abin gana ake cewa Allah shi ke gori, babu mai gori in ba Allah ba. Shi dai adda dama yayi ma abu ya ce nayi, amma kai in kai abu kace ma mutum kai, ba yana ganin ya kashe dukiya mai yawa wajen kwana da addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce to yanzu in kisabi za a yi, yana ganin babu mai iya bincike dai, ai Allah zai iya bincike ne. Kuma in yana ganin a'a son aka yi ayi lisahi komi, Allah ce alam na ji Allah ainihi, shin ban sa ya mai idanu ba, inda na yau shi da daɗin huska, da an yo shi da daɗin huska. Wani sanin Allah ce ban yi mai harshe ba, inda na yi mai harshewa. Wa shabatai da ban yi mai laɓatta ba, inda na ƙi mai laɓatta ni jaye laɓattan ga ba hauru ne ga hili ana kallon su hagagawa, ba sheƙa da gudu wani zai yi ba. Laɓatta ɗaya da an ɗebe mai su, da ya samu kai da cikin matsala. Sai Allah ce alam da Allah aynaini wa lisanan wa shafatayn wa hadainahu najdaini, shin ban shiryar da shi ga hanya biyu ba, ga abin alheri annajdaini, hanya biyu kenan, hanya alheri da hanya sharri. Allah ce ba ni ni gwada mai ga hanya ƙwarai ba, ga mugunya. To in shi ya ka takama da shi, to falaqta mal aqaba, me hana ya kutsa ma abin da ke sa, abin da ke kange mutum daga shiga cikin haɗarin aqaba, ya zama ta ko kawi ta aqaba ba ta zama ma matsala. Maimakon kashe kuɗi wajen toshe addinin Annabi Muhammadu, ga abubuwa na misaƙin su. Falakta mal aqaba. Sai Allah ce wa ma adaraka mal aqaba, wa ya sanar da kai abin da ake ce ma aqaba? Mi ya sanar da kai abin da ake ce ma aqaba? Kai baka san wahalarta ba, baka san matsayin aqaba ba. To ga menene ake ce ma haka nan? Menene ake ce ma aqaba? Wanda duk mutumin da ya aikata su ya tsira daga wada ma wani mummunan yanayi mai wuya. To fakku raqaba. To duk wannan karatun namu nan shine mahallin shahid. Kun ga da ba mu ɗauko ayar ba, an gani ko fahimta ina an kai tsintsan. Sai Allah ta fakku raqaba, ɗiyauta bawa mana bisa bai sai bai ya ɗiyauta ba. Aw da amun fi yawmin zi masgaba, ko kuma me yasa bai ci da a cikin yini ya ci da zi masgaba mai yunwa ba? Me yasa mutum bai ɗauki dukiya ba in yana so ya samu tsira daga wahala ranar kiyama, shi sai bai ya ɗiyauta. Ɗiyauta bawa na cikin abin da ke sa Allah ya tsare mutum daga shiga mummunan haɗari. Sannan id'am, ciyar da abinci ga mai yunwa, na cikin abin da ke sa mutum ya tsallake haɗarin ranar alkiyama. Mutum na cikin gida ne da yunwa da wahala, musamman zamanin da ƙasar mu take cikin yanzu Najeriya, halin yunwa da wahala. Duk mai kuɗin da yanzu bai sai samu aljanna ba ya zama wawa. Sun tara miliyoni biloniyoyi an kai an aji, ga gumi 200,000, ga talakawa na neman abin da sun kaci. Wani na can ya sace kuɗin dubban al'umma, wani na can Allah ya yi mai arziki, ya tara miliyoyin kuɗi ya kai banki ya ɓoye, yana kallo ana wahala bai iya taimaka ma al'umma. Ya yi son ya mutu ranar alƙiyama ai mai hisabinsu. Ga lokacin da ya kamata masu kuɗi da su faranabul su samu aljanna ba su yi ba.
A yi ƙoƙari a yi da kuɗi, ko gwamnati ba ta yi suwa ba, ku yi noma da kanku. In ba ku iya mai kuɗi ba, hatsi da gumi ku taimaka ma talakawa, ko ku saka kuɗi ku saya ku taimaka ma talakawa. Kayan da adda tsada ku sau. Wani niji shekara yana sayan wani abu, duk ya kawo shi, kowane ƙwara guda 6,000 ya ci gare, don ɗai shi kamfani ya amince ma. Wani irin zalunci ne, wani irin zalunci ne! Wai an shigo yanayi shi ɗaya da shi addila. Wani irin zalunci ne! Shi wa tattalin duk wahala gar kun ga gani, wallahi wani ba tattalin Allah ya sauwaka yake ba, tattalin a ƙara ta don ya zama miliyoniya, ko da talakawa na wahala. Wani bai ƙi gumi ya kai 2,000 ba don ya tara shi, bai ƙi gumi ya kai naira 2,000 ba kwano don ya tara gumi ya zama miliyoniya. Buhun Dangote ya kai 50,000, shi kenan ya zama miliyoniya tun da ya tsara. In ya so kowa shi wahala. Wannan wallahi ba halin musulunci ba ne. Kwakwana da yun da ƙoshe, makwabci da yunwa yana iya taimako ne, bai da imani. To ga ya halin da ake ciki yau, wani na kallon waga wahala, amma ba a bashi ikon ya ɗibi kuɗi ne ya taimaka ma talakawa ba. To bi umma ne in waga wahala ta wuce ka ce ka taimaka, kar ka taimaka. To amma abin rabo ne shi da Allah ce au id'amu fi yawmin dhi. Su wane ne zaka shira? Yatiman za maqraba, in ma maraye wanda yake za maqraba na kusa, maraye makwabcinka, maraye dan uwanka, maraye kaza. Allah ce mi au miskinan za mataraba, ko miskini za mataraba wanda bai da komi ko kwabo, miskini ne komi bai da. Akwai talaka da miskini, malamai na da saɓani kansu, amma dai nan miskinin ba wai a ce miskini za a ce za mataraba. Don mi an ka kawo atturabu ciki? In an ka ce miskini wanda yake za au miskinan za mataraba, irin mutumin gada aka cewa wallahi ɗaki ne ko shi ƙasa shi kwanci ko shi hida kwanci bai da, kaga za mataraba, komi bai da in ba turɗa ba. To wanda bai da komi in ba turɗa, ko shi hida bai da balle hilo, misali ne, kaga ya kan tsaya nan, balle da abin nan miskinan za mataraba. Sai Allah subhanahu wataala ya ce mai in yayi haka, sun makana minal lazina amanu, sannan zai kasance cikin waɗannan da suka yi imani da Allah, wa tawaso bis sabri, suka yi wasici da ayi hankuri, wa tawaso bil marhama, suka yi wasici da a tausaya ma juna, ayi hankuri wajen bautar Allah, ayi hankuri wajen ibadar Allah, ayi hankuri saboda ibada sai an daure, ka tashi cikin dare ka yi sallah, ka yi nafila, saboda kana jin kwana, kana jin kwana, kana da matsalolin da a gabanka, amma ka daure, ka tashi da subaye ka yi sallah, ka tashi da azur ka yi sallah, sannan ka yi azumi, kana jin yunwa da subaye har lokaci kaza, ka daure akan da'a. Sannan kuma an waye gari ka je jana'iza, ka je makabarta, an waye gari ka je abubuwan da ibada, ka je makaranta, ka yi karatu, ka yi harda, ka yi kaza, abubuwan da ibada sai an jimre. Sadaka ka ɗeba kuɗinka ka basuwa sai an jimre, ka kai ziyara wani wuri sai an jimre, ka zo zumunta sai an daure, ka yi mu'amala da wasu mai kyawu, mai mu'amala mai kyawu, a ɓata ma da ka yi haƙuri sai an jimre. Wa tawaso bis sabri, suka yi haƙuri, suka yi wasici da ai haƙuri, komi an ka gani yunwa ta to ba komai, ai haƙuri, corona ce Allah ya kawo jarabawa, ai haƙuri, zamanin tsada abu ne Allah ke kawo tsada, ai haƙuri, a dai roki Allah. Wa tawaso bil marhama, suka yi wasici a taimaka ma juna. Allah subhanahu wa ta'ala ce waɗanda aka haka ula'ika ashabul maimana, su ne ashabul maimana, su ne waɗanda za a waɗanda adda irin wanga siffar ta kirki, masu fansubawa, masu ciyarwa, masu kaza, masu kaza, masu kaza, su ne ashabul maimana, su za a ba littafin su da hannun dama ranar alƙiyama. Ula'ika ashabul maimana. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ce to kaji siffar waɗanda, to mi a gaba? Wallazina kafaru bi ayatina hum ashabul mash'ama. To kahirewa irin waɗanda masu bin kun ga raddin waɗancan ko masu ciyar da dukiyarsu don mi su taushe addinin Annabi Muhammad, sannan ba su waɗanga ayyukan, su ne ashabul mash'ama.
Su ne za a ba littafin su da hannun hauni. Kaga in ka diba an samu mikina, ga ashabul maimana, ga ashabul mash'ama. Sai mi Allah ya ce gaba? Alaihi narun mursala. To kaga sakamakon su ta wuta ko? To ashe kaga wannan aya dungurungum wata wannan surar dungurungum, Suratul Balad, wa'azin da ke cikin ta ba ko wato abu ne wanda ya kamata da lokacin tafsiri ne muke sai mu zuba maganganun malaman tafsiri a cikin wannan ayat, mu gano abin da a cikinta, mu yi mata ɗaya, mu hidda abubuwan da malamai suka ambata cikin wannan tafsiri. Menene Aqaba? Menene dalilin cewa wa ma falaqtahamul, ma ma'ana iktihamul Aqaba, ma ma'ana al aqaba? An gane ko? Da sauran abin da ake ciki, fakku raqaba, menene fakku raqaba ɗin? Sai mu zuba sauran bayanai. To a taƙaice ne, saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce wancan mai cewa ya kashe dukiya don ya toshe addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, me ya hana irin waɗanda abubuwan ƙwarai saboda ya samu ya kuɓuta da can? Shi wanda yana nuna muna duk mai son ya zama na ƙwarai, shi abubuwan ƙwarai, ya samu rahama Allah, ga irin abin da zai yi. Sabani ne ha, ga shi kuma sakamakon da zai yi. Wannan shine takaitaccen abin da ke cikin wannan aya. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mini, man a'taqa raqabatan muslima, duk wanda ya ɗiyauta bawa musulmi, a'taqa Allahu bi kulli udwi minhu udwan minhu minan nar. Allah zai ɗiyauta ga kowace gaba tashi wanda wato ainihin shi ne ya ɗiyauta wancan, to kowace gaba tashi sanadiyyar ta wancan sai an ɗiyauta ta daga wuta. Hatta farjahu bi farjihi, hamma al'aurarsa da al'aurar wancan. Ma'ana dai kana ɗiyauta wani bawa, ka saye shi da dukiyarka, ka ce na ɗiyauta ka, kana ɗiyauta shi, kai kuma Allah zai ɗiyauta jikinka gaba ɗai daga wuta. Wannan shine abin da hadisi ke nunawa. Akwai riwaya, ayyuma mar'in muslimin, kowane irin mutum musulmi, a'taqa imra'an musliman kana fikaku minan nar, ya ɗiyauta musulmi, to kana fikaku minan nar, kwansawan ya kasance shi wancan da ya ɗiyauta, wato ya zama fansa gare daga wuta. Wa ayyuma mri'in muslimin a'taqa imra'ataini muslimataini, kowane musulmi wanda ya ɗiyauta boya biyu musulma, kanata fida'an lahu minan nar, sun zama fansa gare daga wuta. Mace biyu ta zama matsayin namiji ɗaya. Wannan hadisi shi kuma ba shi ne wannan ya kawo ba. Shi ne sa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi ta ɗiyauta bayi, suka yi ta ɗiyauta bayi. Alladhi yu'ti malahu yatazakka. Su Sayyidina Abubakar da aka ɗiyauta Bilal, aka saye shi aka ɗiyauta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sayi ya ɗiyauta. Wa an Abi Dharr radiyallahu anhu qala, qultu ya Rasulallah, ayyul a'mali afdal? Qala, al-iman billah wal jihad fi sabilillah. Qala, qultu, ayyu riqabi afdal? Qala, anfasuha inda ahliha wa aktharuha thamana. Muttafaqun alayh. Abu Dharr al-Ghifari shine Jundub bin Junada, ya ce na ce ya manzon Allah, ayyul a'mal afdal, cikin ayyuka wai waɗanne ne suka fi? Annabi ce al-imani billah, na farko dai imani da Allah, wal jihad fi sabilillah, da jihadi dan ɗaga kalmar Allah. Qala, qultu, ayyu riqabi afdal? Nace to cikin ɗiyauta bayi wasu suka fi? Qala, anfasuha inda ahliha, zababbin su, anfasuha minan nafasa wa hiya aljauda, mafi kyawun su inda masu su, tsadaddi, 'yan matsayi, 'yan daraja, to shi yake. Ashe wannan na nuna Idan za ka sayi na naira 1000 misali, to na 2,000 ya yi. In za ka sayi bawan miliyan, to na miliyan 2 shi ne abin da an mahihici. Wannan hadisi ne irin wancan, su biyu gaba ɗaya, Bukhari da Muslim, dukkaninsu sun rawaito waɗannan hadisai gaba ɗaya. Kuma kasancewar ina ganin nan ne ƙarshen wannan babi ko da waɗannan hadisai guda biyu. To kaga yanzu za mu tashi babi na gaba, babu fadalil ihsani ilal mamluki, taimakawa shi kuma wanda ya sayi yake da bawa, yadda zai yi ya taimaka ma bawan da ya sayi bai wahal sai ba, ko mai gida da yaron shi, ko kuma kila mai agwagwa da buje ba wanda ke ba wasu, ko mai gona da ya ɗauki 'yan noma, an gane ko, ko mai wanda ake gina masa sakawai da ya ɗauki mai gina masa sakawai, ko mutumin da ya ɗauko injiniyan da zai mai gida ko mesin, an fahimta ko, ko uba ma da 'ya'yan shi, ko a wanda ka sa ya dafa maka abinci. To irin waɗannan yaya ya kamata lamarin rayuwar ya tafi? Mu addinin mu na musulunci komai ya koya mana, babu abin da bai koya mana ba. To kasancewa yau ne muka dawo, waɗansu kuma ba su san ma an dawo ba, ya kamata a ce mun tsaya nan kamin wani sati mafi yawa za su san da mun dawo. Amma insha Allah ranar Atanin muna da karatunmu na online wanda ke ɗauke da taken "Sahabbai duk adalai ne, kitaban wa sunnatan wa ijma'an". Kamar yadda aka saba sauraron mu 9 zuwa 10, insha Allah za a saurare mu da wannan. Zan yi amfani da wannan dama ta karatunmu na yau in tunatar da al'ummar musulmi cewa mun shigo cikin sabon shekarar addinin musulunci ta hijira 1441 da 42, 1442. To wannan wani ni'ima ne da baiwa ta Allah subhanahu wataala, wadda Allah subhanahu wataala ya yi mana. Dan duk rayuwarka ta kai wani yanayi sai ka ƙara gode ma Allah, saboda shi mumini sanda duk ya ƙara wani yanayi to ƙara bautar Allah ce. Yanzu wanda Allah subhanahu wataala ya kai shi gobe aka yi asuba da shi, ya ɗara wanda ya rasu yau, don shi ya samu sallah asubahin, ladan jam'in subahin ya shigo cikin mizani ne sabanin wanda ya mutu cikin dare. An fahimta ko? Eh, ya je jana'iza ya samu ladan da wancan da ya mutu je bai halarci jana'iza ba da sauransu. Abu guda ke kasancewa idan mutum miyagun ayyuka da yake aikatawa, Allah ya kare. Wannan kuma sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallama a zamanin Umarul Khattab, Abu Musa al-Ash'ari ya aiko mai takarda domin son su san yadda ya kamata in wasiƙa ta iso, su san ranar da ta iso, saboda yadda ake yawan aiko musu. Sahabbai suka haɗa kai aka tattauna, aka saka irin wannan wata na Almuharram, tare da Arabiyu Awwal aka yi hijira, amma tun da tun wannan wata an kai niyyar hijira sai aka sa yanzu. Kuma min awwal yawmin din da Allah ya ce lamasjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin, to a Muharram ne. Sannan manzon Allah ya shiga Madina. Misali, da kaga ko niyyar shigan Madina za a aiki da ita da niyyar a tayi din, ba san da an ka tayi ba. To sai an ga amma to ai sanya hijira, a sa hijira na masallacin da ke ussisa ala taqwa, wannan lokaci ne Allah subhanahu wataala ya sanya ma addinin mu ci gaba, saboda zuwan manzon Allah nan an ka gina masallaci. Kuma zuwan manzon Allah bayan an gina wannan masallacin sannan addini ya ƙara ci gaba. Kuma shi a farko masallacin da ya gina da kansa da sahabbai min awwal yawmin, to ran da ya shiga kenan. To sai aka ce to a dai sa, to amma ka a sa Rabiul Awwal, a sa da ran da an kai niyyar shekarar da sa kowa ya dawo daga aikin hajji da komi da abin da kamar haka, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam to an ka dai tabbatar da haka. To saboda haka wannan lissahin ma sahabban manzo Allah sama su ne suka saka wannan, sabanin hadisi da'ifi wanda ya nuna tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya wannan. To muna ƙara gode ma Allah da wannan. Tare da irin wannan wata ne 'yan Shi'a suke baje kolinsu na saka baƙin tuwayi da Jikinsu da zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Laysa minna man ladama hududa wa shaqqal juyuba wa da'a bi da'watil jahiliya." Duk mutumin da musiba ka samu ne ya mari kai ne ko huska te ko ya kici tuwayi ne, bai tare da mu, inji manzon Allah. Suna tare da manzon Allah? Ba su tare da manzon Allah kenan. Da wani mutum, hadisi ya inganta cikin Muwaɗɗa, da za babu ran da musulmi na shiga cikin yanayin musiba kamar ranar da Allah ya anshi Muhammadu Rasulullahi. Ko akwai kamar manzon Allah? Saboda wa Ahlul Bait ne ya girma, saboda wa sahabbai ne ya girma, saboda wa iyalin manzon Allah ne ya girma, saboda wa al'umma manzon Allah ne samu girma don manzon Allah. To wani sahabbai ba su sa ranar Atanin ta zan ranar bakin cikin su ba na tuno ranar wafatin manzon Allah? Ba a sa wata rana don bakin cikin rasuwar wani. Sai da na Abubakar, sahabbai ba su yi ranar bakin ciki ne ba. Umaru nu haɗa bi kashe shi an kai ba ba. Usman ma, sayyidin ma Ali da abba baba uba ga Alhassan wal Husaini, shi ma kashe shi an kai. Ahlus sunna wal jama'a da sahabbai ba su sa ranar bakin cikin ka Sayyidina Ali ba. Ashe saka ranar wani bakin ciki ƙarya ce aka wa addinin musulunci. Kuma Sayyidina Husaini shahada ne, ko ba haka ba? Sannan mun yi kowa su iyalan gidan manzon Allah, Ahlus sunna wal jama'a. To wannan ba wani abu suka yi wannan ba illa cin zarafin sahabbai. Kuma abin da muke ta faɗa cewa 'yan Shi'a suna son su mai da Sokoto ita ce birnin Shi'a a Najeriya gaba ɗaya, babu kamata. Waɗannan kaɗan kaɗan, bilin bilin bilin, abubuwa suna ta bayyana. Cibiyar da suka gina tasu ta Husainiyar su wanda aka roshe Zaria, duk abin da a ce in ka diba shi na annan. Sannan kuma tutar da ake sawa a Zaria can, yadda ake sa ta da fareti ɗin da komai nasu, haka suka yi a shekaran jiya cikin Sokoto. Zaman makokin da ake yi a can, to shi na annan suna yin Sokoto. Wannan mun san ba fahimtar ahalus sunnan Sokoto ba ce, ko fahimtar su ce? Kuma ba wato fahimta ce, ba fahimta ce da ahalus sunnan duniya ba gaba ne. Kuma abin da annaban mamaki, gwamnati ake mamaki da jami'an tsaro, mutanen da kotu ta ce 'yan ta'adda ne, a kotu 'yan ta'adda ne, kuma su za a dawo a bayyane suna faɗin waɗannan taruka, a bayyane suna gina wurare. Kowa ya san abin da ya gudana Zaria tsakanin jami'an tsaro, Buratai da sauransu. Kowa ya san abin da ya gudana da suka taɓa hitowa taro a Abuja, an kashe mataimakin kwamishinan 'yan sanda. Kowa ya san abin da kwamishinan 'yan sandan Sokoto ya ce a taron su na Illela da suka so an ce bindiga gawa ga jami'an tsaro. Duk an san da wannan ba. To akwai ban mamaki da za a kyala abu yau da gobe, yau da gobe, sai Sokoto ta koma Zaria kenan. Wallahi duk Najeriya babu mai gurin jiha ta yi, duk shugaban da ka sani mai mulkin siyasa na koma sarake, babu mai gurin jiha ta ta koma yadda Zaria ta taba koma. Tunda duk wanda an Zaria da al'ummar Zaria, babu waɗanda sun ka zauna cikin wani cikin da rayuwar su ke buƙata, sun ka zauna cikin nishaɗin da suke da shi na zaman la'iya da ƙasar su sanadiyar shi a Zaria. Sannan duk Najeriya babu jihar da an taɓa samun bala'in waɗanda an ka yi na kashe-kashe tsakanin jami'an tsaro da wata ƙungiya. Duk ba a taɓa haka ba tarihin Najeriya, wata ƙungiya ta samu irin wannan waɗa a lokaci guda da ita da jami'an tsaro, a tare jami'an tsaro kamar abin da shi a tawa jami'an tsaro. Ko an taɓa haka? To kenan su muna kira ga majalisar mai alfarma sarki musulmi da mai girma gwamnan jihar Sokoto da kwamishinan 'yan sanda da darakta SS, su duba su gani hali da Sokoto take son ta koma, su dibi yanayin da Sokoto yake ciki da haliyar da Sokoto za ta shiga idan aka bar aƙidar Shi'a yadda ta gudana Zariya, ta'addancinsu da abin da suke gudana ya gudana a Sokoto. Muna kira ga wannan matsala su ɗauka mata mataki su magance ta. An fahimta ko? Su al'ummar Sokoto ba ma sai an ambaci abubuwan da an kasa sun yi ta gudana cikin garin Sokoto ba. Halin Sokotawa game da suna da sabon manzon Allah shina nan masoya, suna nan masoya sabon manzon Allah ne, ko ba haka ba? Kuma wannan abu yana da ban mamaki. Mun sha faɗa ko muna sake faɗa, dukkanin ƙungiyoyin da akwai Na duniya gaba ɗaya da duk wani kuma rayin da akwai da sauransu, ba a aminta da wasu mutane su laɓe suna zagin shugabanni ba, ko na zamaninsu, ko da kana aƙida kada fahimtar ka. Amma Shi'a da magoya bayanta ana kallon yadda ƙarara irin kwanukan da suka zagi sahabban manzon Allah da cin zarafin sahabban manzon Allah. To ina umara, ina kare incin ɗan adam? Wannan shi kare incin ɗan adam ne? Mu ba mu da kamar sahabban manzon Allah wallahi. Amma an ci zarafin su, an ɓace su, an kafirta su, ana cin zarafin su ƙarara, kuma ana kallo ana gani. To wani irin incin ɗan adam? Ashe in akwai, sai a ce duk abin da za ku yi banda cin zarafin shugabannin wasu. Ita ko Shi'a da an ce banda zagin sahabbai, to babu Shi'a kenan. Don shi ne rukuni na farko, gimshiki a cikin tayyarsu. Haka muna kira ga jami'an tsaron Sokoto da hukumomin jihar Sokoto su ɗauki cikakken mataki na dakatar da abubuwan da cibiyar Shi'a ta Sokoto ta yi domin ƙara samun zaman lafiya da wanzuwar wato kwanciyar hankali a jihar Sokoto, tun gabanin abin da ya wakana a Zaria tsakanin jami'an tsaro da gwamnati, bai ire-irensa bai wakana ba a jihar Sokoto. A nan za mu tsaya insha Allah. Kuma karatun da muka yi ne koma gobe mai nan nata, akwai wani uzuri da koma gittawa, ba za mu samu yin wannan karatu gobe ba insha Allah, sai dai wani sati. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.